Littafin Aƙidar Mu, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuka tana ƙoƙarin fisge ƙafafuwanta, ya riƙe ta tamau, ya ci gaba da cinta da harshensa. Tana kuka kawai tana, "Ah, wayyo, ah, I love you so much, I love." Ina ga dai wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Ta biya cafke bel ɗinta, ta saki ƙara mai ƙarfi tana so ya ci ta. Ruwa kuwa tana fitarwa yana zuƙewa. Cikin kuka take masa magiyar. Hayat bai ansa ba, ta ci gaba da, "Please ka sa min kawai na ƙarasa haukacewa," saboda ya mata wani mugun zuƙa. Ta saki ƙara kafin ya ɗago yana cire boxer ɗinsa. Ya ji ta riƙo hannunsa, sunkuyawa ya yi a hankali yana kallonta da dukkan nutsuwarsa, domin sam bata sakin bakinta da shi sai yana cinta yake yi, sannan abin da ke cikinta. Shi yasa in ya zo cinta yake bata wuta yadda komai zai fitar. Kallonsa take har ta ƙara ruruta masa wutar son ta da sha'awarta a zuciyarsa. Cikin dakiya irin na namiji ya kalli yadda ta riƙe hannunsa gam kafin ya ƙara kallonta, yadda alama suka nuna magana take son yi masa, sai dai ta kasa furta komai. "My queen, me kike so?" Hawaye ya ga ta sake, ta furta, "Kai nake so." Ajiyar zuciya yayi yana kallonta yadda ƙwalla idanunsa ta ƙara maimaituwa. "Ina son ka fiye da rayuwata, ina son ka fiye da komai nawa, ina son ka fiye da duk burin da nake da shi a duniya." Ta ƙara sakin hawaye. Ko da lokacin iyakar mu ne ya zo, please. Sunkuyawa ya rungumo ta sosai jikinsa. Sun daɗe kafin ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Ni kuma bani da rayuwa." Kallonsa ta yi cikin mamaki da hawayen fuskanta. Share hawayenta yayi ya ce, "Bani da rayuwa sabida ke ce rayuwata." Masoya kenan, ta yi kenan. Ni fa naku ɗan Bello, wannan marajin maganar nan. Na gode sosai. Sannan kuma ina muku tallan shagon mu a Angon Makera, Angon Makera wanda muka buɗe sabon shago. Na gode sosai. Ni naku ɗan Bello, yaron Mini Hamza, abokin Sadiq da kuma ɗan Salma. Hawaye ta sake sosai tana kallon sa. Suka ƙara maƙale juna suna tsotsar juna. Mami ta sunkuya ta kama zundumiyar buransa ta fara sha kamar mai shan mangwaro. Tana yi tana shan kaciyarsa, yana ta mata sambatu, "I love you queen, I love you my life, my everything." Ƙara shan ta take yana danna kanta sosai. Ta masa wani shocking riƙa ƙugunta ya saboda shi kaɗai shi bai cika ihu ba sai kuka, saboda mami ta gama tayar masa da hankali. Jijiyarsa ma ya fara kawowa zai fisge kada ya ɓata mata jiki. Ta yi maza ta riƙe yana fidda maniyinsa tana shanyewa sosai. Ya fitar da ta shanye, ta lashe saman buransa da har lokacin bata kwanta ba. Ya taso yana kallon yadda ta lashe sperm ɗinsa tas. Wani irin mugun son ta ya ji ya ƙara fisgarta. Ya jawo ta jikinsa ya kwantar da ita, ya ware ƙafafuwanta ya fara cinta da harshen shi. Abin da ya gano tana matuƙar son sa. Nan da kuwa ta gigice cikin kuzari ya wage ta, ya mata salon ci da ta fi so, wato shi ya hau kanta sosai ita kuma tana ƙasa. Ƙafafuwanta ya shiga ya fara goga mata buransa a kan bel ɗinta. Ta saki ƙara, ya furta, "I love you queen." Ya fara luma mata zundumiyar buransa. Suka saki ƙara a tare. Nan ya fara cinta suna kuka. Wani irin luma mata jijiyarsa yake, tana kuka yana cinta. Cinta yake da dukkan imaninsa da soyayyarsa. Yana jin kamar ya cinye ta kawai ya huta. Kuka take sosai tana, "Ah ah ah, Ayati, I love you much pig." Ai kuwa ya ƙara luma mata, sai sakar mata buran yake tana jin yadda Gindinta da buransa ke yaye sautin caɓal caɓal caɓal. Ya ƙara ɗago ƙugunta har ciki yana cinta yana kaɗa gurin ɗinta. Suka saki ƙara a tare. Ya ɗago ta suka rungume juna sosai, ya shiga sakar mata buransa da ɗan ƙaran sauti suna kuka. Kusan ƙarfe 1:23 suna cikin cin junansu. Yau kam kamar masifa, ita kanta har jiri ta fara ji, ƙasarta ma ya fara mata zafi, sai dai bata nuna masa ba. Cinta Hayat yake yi yana kuka yana ƙanƙame ta. Ƙara ta sake kaɗan ta yi release, shi kam ihu, sai dai duk tausayinsa ya kama ta, ta kasa ce masa ta gaji. Ganin bai ma san halin da take ciki ba, kawai yake sambatu. Tsabar tausayinsa ta mirgina ta hau kansa, tana so ta yi masa style ɗin da ya fi so, wato yana kwance ta hau kansa. Haka kuwa ta yi, ta haɗe burinsa tana up, shi kuma yana down. Haka ta yi kuka, haka ya ta kuka yana sambatu yana ce mata, "Thanks, thanks baby, thanks, na gode." Da zundume buransa ta haɗiye a gindinta. Take ita ma ta ji feeling ɗinta ya dawo. Aiko nan ta fara up down, suka ƙara cewa shi da ita. In ta ɗan gaji sai shi ya fara buga mata buransa, tana sama tana ƙasa, suna kuka kusan minti 46 again kafin cikin ƙara sosai ya saki ruwa sosai cikin gindinta. Ba ta yi yunƙurin tashi ba kamar koyaushe in suka yi sex. Ta tsinci zuciyarta da son haɗe sperm ɗinsa ta gindinta kamar yadda ta haɗe ta bakinta ɗazu. Mugun son da take yi, ji take kamar shi kansa ma ta haɗe shi, sabida ya gama fitar mata tas har ya fara dawowa hayyacinsa kafin a hankali ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya ya furta, "My queen, I love you, I love you so much." Ta saki hawaye tana ɗora kanta ƙirjinsa tana hawaye sosai. Ya ƙara rungume ta sosai. Hankali wannan kenan. Hankalin Baba Talatu ne ya tashi ganin har 11 PM babu labarin Mami, abin da bata taɓa yi ba. Gashi shi ma Hayat shiru, ta kasa samun sa ko da a waya ne. Mugun tashin hankali ta fara neman layin Hajiya Asma, sai dai ita ma shiru. Hankalinta ya ƙara tashi, ta zauna ta yi shiru. Hajiya Asma tana ciki tunani duk ya ishe ta. Allah ya taimake su asirin su kada ya tonu. Shi Hayat ya lura kwanan nan kamar kwato dukiyar gadonsa ya fita a ransa ta sa me ya kasa kora sabida tafiyar yarinyar nan na da ɗan taurin kai ne, tunda Baba Talatu ta ce sam ko ga maciji ba sa yi. Komai ya ce ta ƙi kamar ma dalilin zuwan ta kenan Iraq da dalilin aurenta na wata 5 da Hayat. Ajiyar zuciya ta ce, ko ba komai, sorry, ko baby dai Iraq ahalin familin su sun shaida Hayat na da mata, so ko yanzu dole su sakar mata mara ko da komai ya tashi tsakaninsa da Farida, sai sun nuna masa ta fi son zaman Najeriya. Da haka ta ji ana sanarwa an kusa sauka terin. Ta saki ajiyar zuciya ta fara ɗaura bel ɗin jikinta. Wannan kenan. Baccin da suke sosai, wani irin bacci da ko kai ka gansu zaka ji sun burge ka, sun baka sha'awa. Gaba ɗaya Hayat ya shigar da Mami jikinsa, babu komai a jikinsu daga su sai fatarsu, sai Mami da gashin ta ke tattare a tsakiyar kanta. Ba wai mugun tsawo ne da su ba, sai kwanciyar da suka yi. Yayi mayar da hannayensa kan button ɗinta mai taushi, shi ma ya koma baccinsa cikin nishaɗi. Salman ya koma gida ya ta lallashin Mama Ya ƙara bata haƙuri. Ta sauko saboda ƙawarta ta kira ta, ta ce mata da kanta za ta zo a je makaranta a ɗauko Mami ta kawo ma Baba Babba. Tsakanin uwa da ya fa. Mama ta sauko har ta ƙara masa da nasiha tare da nuna masa kada ya yadda ko bayan ranta su samu saɓani da dangin mahaifinsa, musamman Baba Babba, ko yayan shi uba ne a gare su, ko yayansu, ko da babansu yana raye, bare yanzu da baya raye. Kuma Safwan jikunkune a abokinka, kuma don haka ka bar shi yadda yake so da iyalinsa. Ko nan da shekara 10 ne yake son Mami ta koma karatu, ka ƙyale su in a mayar musu da aurensu. Don Allah ka fita hanyar su, kaji? Ajiyar zuciya ya ce, "Ai mama," amma a zuciya yana saka irin in aka ba su kuɗin su zai buɗe mata babban kemis ya cika mata da komai, har marasa lafiya za ta kwantarwa, yadda ko babu komai za ta dogara da kanta. Wannan kenan. Babu Talatu na bacci ta ji bugun ƙofa. A hanzarce ta tashi da tsammanin Hayat ne, domin ita ta gama yanke tsammanin akan ƙila Mami ta koma Najeriya ne. Ganin sun kasa shiri da ita da Hayat, sai dai da mamaki. Ta ga Hajiya, zaro idanu ta yi. Hajiya ta saki murmushi ta ce, "Haba Babu Talatu, karfa ko dai na koma ne?" Babu Talatu ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Na isa na hana ki shiga gidanki? Wace ce ni? Matsa." Hajiya na dariya ta ce, "Babu Talatu kenan, ya gida? Me kika yi a falo? Me yake a falon tsakiya dare haka? Ina Hayat?" Yawa Babu Talatu ta haɗe ta ce, "Wai lafiya da safe? Ina jin can zai kwana. Okay, oh sorry, ya yi tafiya ashe," ta ce. Ajiyar zuciya ta ce, "To ina Farida?" Babu Talatu ta saki kuka, "Wallahi tun da ta fita makaranta shiru har yau. Har yau yarinyar nan da ba ku bata aikin nan ba ke ɗan uwanta, domin sam ta cika girman kai da faɗin rai, sai ta wuni a ɗaki bata zo waje ba saboda wulaƙanci. Magana ma aka yi mata da ƙyar take ansawa, in ya ƙi da ƙyar take iya gaishe su, ko kuma ko wuni za a yi ba ta ƙara yi musu magana ba, sa'in ma ta bar su ta yi shige wata ɗaki. Ni kuma ta mata magana, amma ina, ta basar ta yi banza da ni. Ni ma na mata magana ta yi kuka." Hajiya ta ajiyar zuciya ta ce, "Ya isa Babu Talatu, yanzu me ya faru har ta fita bata dawo ba?" Babu Talatu ta ce, "Ina na sani, na dai ga kusan sati 2 nan bata cika walwala ba, koyaushe tana ɗaki da littafinta tana karatu, ta kuma wani abu na damuwa. Na so na mata magana, na ga shi ma a hakan yake, kamar yana cikin damuwa." Salman ya koma gida ya ta lallashin mama, ya ƙara ba ta haƙuri. Ta sauko saboda ƙawarta ta kira ta, ta ce mata da kanta za ta je makaranta ta ɗauko Mami ta kawo mata. Babban tsakanin uwa da ɗa ma ta sauko har ta ƙara masa da nasiha tare da nuna masa kada ya yarda ko bayan ranta su samu saɓani da dangin mahaifin. Sorry, a sai na nan. Ta ga Hajiya ta zaro idanu ta yi. Hajiya ta saki murmushi ta ce, "Babu Talatu, babu ko tana koma ne?" Babu Talatu ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Na isa na hana ki shiga gidanki wace ni ta matsa?" Hajiya na dariya ta ce, "Haba Babu Talatu kenan, ya gida? Me kike yi a falon tsakiya dare haka? Ina Hayat?" Yawa Babu Talatu ta haɗe ta ce, "Wai ya yi tafiya sai da safe, ina jin can zai kwana." Ok. Hajiya ta ce, "To ina Farida?"
Baba Talatu ta sake kuka, "Wallahi tun da ta tafi makaranta shiru har yanzu yarinyar nan. Da ba ku bata aikin nan ba, ke ɗan uwanta, domin sam ta cika girman kai da faɗin rai, sai ta wuni ɗaki ba ba bare wulaƙanci, magana ma aka yi mata da ƙyar take amsawa, nan in yaƙi da ƙyar take iya gaishe sa, kuma ko wuni za ta yi ba ta ƙara yi musu magana ba. Sa'in nan ma ta bar su ta yi shige wata ɗaki, in kuma ya mata magana ta masa gatsine ko banza da shi." Ajiyar zuciya ta ce, "Ya isa Babu Talatu, yanzu me ya faru har ta fita bata dawo ba?" Babu Talatu ta ce, "Ina na sani, na daga kusan sati biyun nan bata cika kula sa ba, shi ma kuma haka." Shiru Hajiya ta yi tana sake-sake a zuciyarta kafin ta miƙe ta ce, "Bari na yi wanka na ɗan kwanta, da wuri zan fita, ke ma ki je ki kwanta." Kallo Baba Talatu ta bi ta da shi ta ce, "Neman yarinyar fa?" Ta ce, "Kada ki damu, zan je da asubar fari ma, ai yanzu na gaji, ke ma ki kwanta." "To," Baba Talatu ta ce, ta miƙe ta shiga ɗakin su, yayin da dare Hajiya ta wuce ɗakin ta da ke kusa da na Hayat. Wanka ta je ta yi, ta mayar da salolinta kafin ta ɗago ta sha tea a jirgi, sabida ba bacci take ji ba. Ƙirjinta ne yake ɗan harbawa, tana fatan kada zargin ya zama gaskiya a matsayinta na mace ta kusan haifar Hayat. Ta fi kowa saninsa tun rasuwar iyayensa hannunta yake, sabida ya girma ta bashi ta koma Najeriya inda yake zaune, inda yake zuwa duba shi time time. Ƙarfe 4:23 Mami ta farka, ta yi ƙoƙarin juyawa, ta ji ta tsundum a jikinsa, cinyarta na hagu kan buransa. Ajiyar zuciya ta yi, tsigar jikinta ya tashi yar, ta lumshe idanu kai, hannunta ta ji jijiyar a miƙe tam, ta cika kamar ta yi wata-wata. Ta ji kamar ta shiga gindinta, amma bata shiga ba. Haka ta dinga shafawa a hankali yana jin ta, ya ƙi buɗe idanunsa sakamakon wani wawan daɗi da ya diran masa a ilahirin jikinsa, ganin yadda ta ƙara miƙar da buransa da take jin mallakinta ne, saboda ita Allah ya halitta masa bura. A hankali ta mirgina ta hau kansa kamar yadda ya fi so. Ta zauna kan buransa saboda gindinta ya haɗiye ta tas. Ta saki numfashi mai nauyi, shi ma haka nan ta kwanta ƙirjinsa da bayansa da kanta a wuyansa, ya kuwa fara cinta, suka saki ƙara sosai. Luma mata zundumiyar buransa wuyansa yake so sosai, tana ji har cikin kwanyarta. Ta saki nishi tana furta, "I love you so much." "I love you too," ya furta yana buga mata jelarsa. Wani irin so, wani irin ware ƙafafuwar da ta yi, ta zauna da kyau kan buransa. Ya ci gaba da sakar mata buransa yana cinta da kyau. Ita ma dai yau sai style ɗin take masa. Oh, ita ma yau ɗin style ɗin daɗi yake mata, domin ta ji buransa na ratsa ko'ina a jikinta. Zuba mata buran yake sosai kafin ya ɗago ta ya kwantar, yana so ita ma ya mata style ɗin. Haka suke yi wa juna, kowa yana son kwantar wa ɗan uwansa hankali. Ai ware mata ƙafa yayi sosai, ya ɗan zuƙi gindinta sosai, tana ta kuka. Ya luma buransa ya fara caccaka mata, tana kuka. Aikinta kenan ta yi ta yi masa kuka in yana cinta, har ta koya masa. Haƙarta yake sosai, ya kwanta a jikinsa sosai yana cinta. Kusan ƙarfe 2 suna cin junansu. Mugun ci da kuwa Hayat ya riƙa sakin ruwa jikin Mami, yana kuka, ita ma tana kuka, har ya gama tsiyaya mata.
Ta ɗago gindinta, ya fara shanye mata maniyyi tana shafa kansa har ya gama ɗanɗewa. Jikinta sai shaking yake yi tsabar daɗin da take ji. Ya yi saurin rungume ta, ya jawo bargo ya rufe su, yana ƙara shigar da ita jikinsa. A hankali ta fara ɗagowa normal har ta saki ajiyar zuciya ganin har 6:27 AM. Ya ɗauke ta cak a karon farko ya ajiye ta, ya je mata wanka da kansa. Wanka ya mata da kansa ta yi, wanka ya mata da kansa ta yi na tsarki, ya ɗauko ta, ya kawo T-shirt ɗinsa ya saka mata, ta fara sallah. Can shi ma ya fito ya saka jallabiya ya fara nasa sallah irin nasu na 'yan Shi'a. Shiru ta yi, zuciyarta ta raunana, tabbas tana son sa kamar numfashinta take jin sa.